Kamar da kuke gani, ina tare da Autan na Aisha a nan jihar Kano. Yau ya duro nan jihar Kano. Autan na Aisha, aka ce baka yawo, kakan kuma sai ga shi muka ganka a Katsina, yanzu kuma ga shi ganka a Kano, amma wasu suna tunanin cewa wasu saboda Ramadan ba shi da lafiya da ke zo Kano. Ya abin yake?
A da haka, assalamu alaikum a wasu mutane a duniya gaba ɗaya. Ina ga da kowa da kowa, ina makuwa fata da magana da na Aisha. A yau ga ni a garin Kano, yau na sauka.
Autan na Aisha, an daɗe ana ta jiran a ganka. Duk wani fitaccen ɗan dambe yakan zuwa jihar Kano, in ya zo jihar Kano kuma a nan ne ma kashin nasa yake cika a san wane ne shi. Amma kai a baya aka ta sa kuɗi ma ana ta kiran ka don ban gasa da kowane gamba, amma ba a taɓa ganin ka ba. Kwatsam sai muka ganka a Katsina, yau kuma kwatsam ya ka a jihar Kano.
Yau ga ni a garin Kano, Allah ya saukar da ni Kano.
Ba ma an ce saboda Ramadan ba da lafiya ne.
A da haka ne kai. Ba haka nan ne wallahi. Ko na a kan yaya ne na so in shigo Kano, amma ka san ina naka Allah na shi. Wani kowa na shi Allah na shi.
To amma ya kana tunanin yanzu Ramadan yau saura kwana, yau saura sati 4 hannun nan nashi ya warke, kana tunanin za ka jira shi har ya warke ko kuma abin yake?
A Allah, ni ina fatan ma Allah ya ba Ramadan Garba Ramadan lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Ai duk mai sana'a ina haka zai fata ya ga ɗan uwa na cikin wani matsala ko cikin wata lalura. Ina bakin ciki don abokin kasuwanci ne shi ma Ramadan gaskiya.
Wannan da shi ya kamu da kai sama sama ce, amma yana ka jira jihar Kano, wani alƙawari za ka yi wa ɗan kallon gurma da na ƙasa baki ɗaya? An ce Kano ita ce jami'a.
Ina ma kowa fata alkhairi, ina gaida kowa da kowa.
Idan mun samu lokaci za mu sake shi, amma dai wannan mun ɗan yi sama sama. Barka da zuwa jihar Kano.
Ya gode.
Mu kamar yadda kuke gani, ina tare da Ramadan Garba, Ramadan ɗan damben Arewa. A Ramadan, da yau ka cibi sai ga Autan na Aisha a jihar Kano. To wasu kuma suna cewa kamar da bai zo ba saboda yana jin tsoron ka, amma kuma yanzu gashi saboda ya ga baka jin daɗi ya zo garin. Me za ka iya ce masu kallo?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eh, gaskiya ne wannan magana da ka gaya. A kan na Aisha Allah lafiya ta lau bai zai zo garin nan ba. Amma da yake ya an ci na samu injury, kaga ba wasa nake ba, zai zo ya ci karen shi ba babbaka.
To amma Ramadan, ga Autan na Aisha an ce da kwata-kwata baya yawo sai Maraba. To amma kuma muka ga ya fito ya je Katsina, to ake tunanin kamar fa fitowa yanzu shawagi ba inda zai ɗaga kafa ko ina zai bi.
A ba ai shi ba, in ba ma yanzu ba da ya fito a kan na Aisha, ai za a ɗan damben wuri guda, ɗan damben Maraba ne shi. Mu kuma an Maraba muke zuwa mu iske shi. Amma mu yanzu da yake gashi ya ga mun ji ciwo kuma gashi ya zo cikin jihar Kano. Dole ya yi abin da yake so, amma bai jira fa in muka warke fa Kano ma wallahi sai ya zo bai sha'awar Kano.
To kana tunanin cewa za ka iya ce masa kenan ko da ya yi gaba dai in ka warke in ya isa ya dawo?
Eh mana, ai ba ma in ya warke ba, ba ma in na tafi ce mai ya dawo ba. Shi ya sani in na warke in ma bai zo ba zan je in same shi a inda yake.
Gaskiya ne. To yanzu ga Dogo Mai Takwasara, yanda kuka yi dambe a baya ya kasance akwai shirin ɗaukar fansa ne wata rana bayan an samu sauƙi?
Wallahi Allah haka akwai shirya ɗaukan fansa. Yanda a ce wani ciwon nan ba da tun ya ba mu fansa da ikon Allah, kuma mun kawo shi, kuma muna nan kan buƙata da ikon Annabi da Alkur'ani sai na rama kisa da Dogo insha Allah.
To amma wasu suna cewa wai dambenka da Mai Takwasara shine sa kai wannan raunin, me gaskiyar lamari?
A ba an dan mina da Mai Takwasara, kawai ciwo ne Allah ya kawo mu, ba wanda ya sai mu abin da Allah ya mu, kawai ciwo ne Allah ya sauka mun da shi, kuma Allah da ya ɗora mun kuma shi ya yaye mu wannan ciwo.
Bayan kun yi damba da shi, ka sake yin wani damba ne lafiya lafiya?
Lafiya lafiya. Bayan nan bare Dogo na dan ba a Maraba na bige wannan garkuwan kurma. Na zo muka yi dan bara ma ni lafiya lau. Muka zo na zo na dan bara wani gura maɗa na bige shi a Maraba. Dan man mu da Sha'aban ne na ji wannan ciwo.
A Dambe Warriors kenan?
A Dambe Warriors.
Kai wannan raunin?
Na wannan rauni.
To ya kusan za mu iya cewa kusan shine dalilin da ya sa ma kenan aka ga har yanzu ga ka kana Dambe Warriors. Dan wasu suna korafin cewar Dogon Shamsu ya yi rauni amma Warriors sun cire shi, kai kuma gashi ka yi rauni ba a cire ka ba.
Eh wallahi, to ya mu ne jagaban. Mu ne jagaban tafiyar wata Warriors sun gaba ki ɗaya. Dole kaga in yanzu ko cire ni suke ni ba zan dawo shi ba.
To amma ina kana ganin babban dai dogaran shine cewa a cikin damben nasu kai raunin shi yasa ko?
Ya a cikin damben su ne damben mu da Sha'aban da muka kacau he buga a nan. Hannu na samu matsala. Tun daga lokacin hannu na samu matsala.
Kuma na je aka gyara min, ne ga dan haƙuri, na je na ƙara wasa, na ƙara samun malam. To amma ga shi dai na je an ƙara gyara ni, an mun aiki a asibiti. Likita ya ce sati 6 zan yi, kuma na yi sati 2 da 'yan kwanaki 2. In Allah da zan yi haƙuri kafin wannan lokacin ma, insha Allah zan tsaya in yi training kafin dawo wasa insha Allah.
Ramadan, ya kaji wannan damba da ake na miliyan 2 na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso? Duk da larura ce ta same ka, amma ya kaji a ranka ganin cewa baka cikin wannan damba?
Gaskiya ne, na miƙa Allah lamarina. Ka san da abin da Allah ya riga ya rubuta ba za ka buga ba, to ko mene ne fa, ba abin da ya isa ka buga shi. Allah ya riga da ya rubuta dama hakan zai faru da ni kafin in yi wasa na. To kuma alhamdulillah, ba abin da zan ce na gode wa Allah, tunda wannan damben miliyan 2 ba yau na saba buga shi ba, kuma ba yau na saba ci ba. To dole zan bawa Allah lamarin shi. Na san Allah ne ya tsara hakan sai ya faru da ni. To na bawa Allah, Allah ya sa hakan shi ya fara kai ni.
To Ramadan, kana ganin a arewa yanzu akwai wanda za su iya kare kambun arewa a gasa kamar yadda kake karewa yanzu, wanda suka rage a cikin wannan gasa?
To gaskiya ne, eh, akwai su, akwai Alasan, akwai Dogon Messi. Insha Allah muna sa ran in ma ɗaya bai kawo ba, ɗaya zai kawo da ikon Allah.
Akwai wani taimako da za ka yi musu, ko kuma irin shirye-shiryen da kake kai ma 'yan abubuwan da kake amfani da su?
Insha Allah.
Za ka taimaka musu?
Allah da za a taimaka musu. Insha Allah za a taimaka musu, daraja Annabi da Alƙur'ani. In kuma ba a taimaka musu ba, dai in ba mu da numfashi. Amma insha Allah za a taimaka musu in Allah ya yarda.
To yanzu dan Warriors da aka yi na ƙarshen nan, inda Allah ya sa kana da lafiya, kai da Dogon Messi ne, kuma ana ganin alaƙa ku kusan tare ku tashi gari ɗaya kuke, ya dan ban inda lafiya lauyi za a yi?
A ba dan ba za a yi, ai kowa ya samu gidan shi. Batun abokantaka in dai ta haɗa mu za a yi dambe dan dambe. Yadda nake yin dambe da kowa haka ina yin dambe da Dogon Messi. Ko duk wanda dan shi yanzu idan ya samu gidan shi, gidan su iyayen shi zai kai, ni ma idan na samu gidan iyayena zan kai. Ba ko ai zan so in yi nasara kan shi. Kuma in mun gama wasa mu zo mu ci gaba da mu'amalar yadda muke.
Ya kake ji da masoyanka waɗanda suka saba aiko ma kuɗi tun kana wasa, kuma yanzu haka da raunin nan amma dai ba su fasa aiko ma kuɗi ba, me za ka iya ce da su?
Gaskiya ba abin da zan ce musu, ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma su ma ina gode musu da irin taimaka min da suke yi, tunda suna gwada min su masoya ne, tunda ba wasa nake ba. Duk da haka dai abin da suke ba su fasa ba. Ina gode musu, Allah Ubangiji ya saka alheri, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya ji kan mahaifansu, in mahaifansu suna da rai Allah ya raba su da mahaifansu lafiya.
Mun ji ɗan Liti ya maka wata irin shaida da yabo, ya yi shira musamman ya ce ba a taɓa samun ɗan dambe, musamman ma a wannan lokaci, ba wani ɗan dambe kamar ka wajen yin dambe. Bayan wannan kuma ya yi jawabi kwanaki a nan jihar Kano cewa a Ramadan shine yaron da ya fi kowane ɗan dambe biyayya, bai taɓa samun wani ɗan dambe da ya masa biyayyar da kai masa ba, saboda in ya baka umarni kai da kuɗinka zai ce ga yanda za a yi da su, kuma haka za ka haƙura a yi. Ya kake ji ya faɗi wannan kalmomi?
Gaskiya ne, ai ni ba abin da zan ce mai, ai wannan kamar uba yake a wajena. Tunda duk abin da uba yake wa 'ya'yansa na tanadi ni ma ya mun. Ba abin da zan ce na gode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ni ya gama mun komai a harkar dambe, ni ko yanzu na bar dambe, alhamdulillah, na gode wa Allah.
To Ramadan, a ƙarshe shi na Aisha kana kira gare shi kenan ya jira har ka samu sauƙi, ko kuma in ma ya tafi ya dawo dai ya tabbatar kana nan kana jiran sa?
Ai jami'a ce, ya jira har lokacin da zan dawo wasa, in dai ai ba zai iya zama a Kano har lokacin da zan yi wasa.
Amma dai kana nan akan bakanka cewa gani ba ka da lafiya yanzu?
Ina nan akan ba haka, dama ban da ya ban da lafiya ai shi ba zai ma zo ba, tunda ya san in ya duro Kano babu wanda zai dambe da shi in ba ni ba. Ya sani.
Muna muna godiya Ramadan.